Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za a kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode masu sauraro.
Rundunar dakarun sojojin Najeriya sun gudanar da artabun lugudan wuta a jihar Borno da ke arewacin Najeriya, tsakaninsu da mayaƙan ƙungiyar ta'addancin ISWAP wacce ta ɓalle daga reshen ƙungiyar Jama'atu Ahlis Sunna Lidda'awati wal Jihad wadda aka fi sani da Boko Haram ɓangaren Abubakar Shekau. A yayin artabin, rundunar dakarun sojojin Najeriya ƙarƙashin Operation Haɗin Kai sun samu nasarar kashe mayaƙan ƙungiyar ISWAP guda 50. A ranar 2 ga watan 6 na shekara ta 2021 a jihar Borno da ke arewacin Najeriya. Mai magana da yawun rundunar sojojin Najeriya, Birgediya Janar Yarima Muhammad, ya ce dakarunsu sun yi nasarar kashe 'yan bindigar ne yayin da suka yi yunƙurin kai hari a ƙaramar hukumar Damboa da ke jihar Borno. Dakarun runduna ta musamman Operation Haɗin Kai ne suka samu nasarorin tare da taimakon rundunar dakarun sojojin saman Najeriya, a cewar Janar Yarima Muhammad. 'Yan ta'adda sun kai hari garin da dukkanin ƙarfinsu da manyan motoci masu ɗauke da bindigogi guda 12 da makaman harbo jirgin sama da babura da kuma ababen hawa, a cewarsa cikin wata sanarwa da ya fitar a dandalin shafinsa na sada zumuntar Twitter. Jajirtattun rundunar dakarun sojojin Najeriya sun daƙile harin, sannan suka lalata motoci masu silke tare da kashe 'yan ta'addan ƙungiyar ISWAP guda 50. Abin da ya sa wasu suka tsere sakamakon lugudan wuta daga rundunar dakarun sojojin saman Najeriya. Da yake mayar da martani kan lamarin, babban hafsan rundunar dakarun sojojin Najeriya, Janar Faruk Yahaya, ya taya dakarun murna game da nasarorin da suka samu. A wannan makon ne ƙungiyar ta sanar da naɗa Albarnawi a matsayin shugabanta bayan ta yi iƙirarin kashe shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau. Mun gode da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ne farkon zuwan wannan tasha, muna so ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun